Tsohon gwamnan Kano kuma sanata a jam'iyyar APC ya ce shi ne mutumin da ya fi kowa ƙarfi da farin jinin da zai iya kayar da shugaba Muhammadu Buhari a zaɓen 2019. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya shaida wa fitaccen ɗan jarida kuma mawallafi Dele Momodu shi yanzu ba shi da wata jam'iyya, amma PDP ce ta fi kowace dama da ƙarfin kayar da shugaban idan har ta ci gaba da bin tafarkin dimokuraɗiyya. PDP na buƙatar tsayar da mutumin da ya fito daga jihohin Kano, Katsina ko Kaduna takarar shugaban ƙasa idan har tana son yin nasara, domin su ne jihohin da suka fi ko'ina yawan ƙuri'u, in ji shi. Sannan ya ce shi ne ya fi kowa cancantar yi wa jam'iyyar takara. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Abubakar wanda ɗan jihar Adamawa ne. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar wanda ɗan jihar Adamawa ne, da tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido, da na Kaduna Ahmad Makarfi, da na Kano Malam Ibrahim Shekarau na cikin waɗanda suka bayyana aniyarsu ta neman takara a PDP. Sai dai a kwanakin baya gwamnatin jihar Kaduna Nasir El Rufa'i, kuma na hannun damar shugaba Buhari, ya ce Kwankwaso ba zai iya hana Buhari lashe zaɓe a Kano ba. Kalaman na Kwankwaso na zuwa ne 'yan kwanaki bayan ya ƙauracewa babban taron jam'iyyar APC na ƙasa, yana mai cewa an nuna ba a yi da shi. Sanatan na cikin shugabannin ɓangaren tsaffin 'yan PDP wanda ya ƙunshi shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki da na wakilai Yakubu Dogara, da suka yi zargin ana musguna musu a APC kuma a gwamnatin Buhari. Kuma gwamnatin Buhari ta mai da su saniyar ware. Zargin da jam'iyyar da gwamnatin suka musanta, kuma an fara tattaunawa domin duba ƙorafe-ƙorafensu. Wannan ita ce alama mafi girma da kawo yanzu ta nuna inda jagoran na Kwankwasiyya, wanda daɗe yana rigima da tsohon mataimakinsa kuma mutumin da ya gaje shi a gwamnan Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin ya nuna cewa zai iya komawa jam'iyyar PDP idan har za a bi tafarkin dimokuraɗiyya wurin fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa. Sai dai masana na ganin kalaman na tsohon gwamna da kuma take-takensa a baya-bayan nan sun nuna cewa tuni ya riga ya yanke wa kansa hukunci. A makon da ya gabata ne aka rawaito cewa ya yi wata ganawar sirri da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar a Abuja, sannan ya ziyarci jihar Ekiti don tattaunawa da gwamna Ayo Fayose, inda kuma ya bayyana goyon bayansa ga ɗan takarar PDP a zaɓen gwamnan jihar da za a yi nan gaba a wannan watan. Idan har Kwankwaso ya fice daga APC, to zai zamo ɗan siyasa mafi girma da ya bar jam'iyya tun bayan ficewar Atiku Abubakar a watan Nuwamban bara.